Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa shiri ne wanda yake leƙawa lungu da saƙo domin ɗauko maku abubuwan da suke wakana yau da kullum. A yau shirin za mu leƙa hukumar hana fasakwauri domin ɗauko maku abin da suka yi nasarar kamawa dangane da kayayyakin da aka hana shigowa da su, haramtaccen kaya. A yau a cikin shirin dangane abin da zai kasance.
Salamu alaikum. Muna muku barka da zuwa. Kamar yadda muke faɗa kullum, irin aikin da muka samu kanmu a kai muke yi a wurin hali. Ko kuma kullum kamar yadda muke faɗi shi ne, ku ne waɗanda kuke a tsakanin mu ma'aikata da kuma al'umma. Da za a faɗakar da su da ake cewa gargaɗi ne, dan in ido ya gani, kunne ya tsira, ke cewa ko? Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Masha Allah. So wannan shine abin kullum ana ganin cewa mutum ya je ya nemo, wani ya ci bashi, wani ya sai da wani abu, ya je ya ɗebo kayan, ya biyo ta hanya mummunan hanya, abin da aka ce kar a yi, kar ka ɗauko wannan, ka ɗauko, mun kama mun ɓace, ka talauce. Ka sake bubbugawa, ka je ka sai da gidan gado ko wani abu, ka sake zuwa ka sake ɗauko shinkafa ko wani kayan laifi, ka to mun sake buge ka mun ƙwace. To kullum haka za a ta yi, kana fama cikin talauci, cikin wahala. To ma'anar wannan press conference da muke, wato gaba gaban bayani da muke akan abubuwan da muka kama na ɗan ƙaramin lokaci, lokacin zango zango ne. Daga zaran mun samu abubuwan da muka kama, sai mu samu mu kira ku mu faɗakar da jama'a cewa ga abin da ya faru, dan wasu ya zama musu izina gare su. Yanzu a cikin ɗan wannan zangon, bayan wanda muka yi wancan a watan amin, a satin farko na wancan watan, yanzu gashi Allah ya kawo za mu samu wani mun sake samu, gashi za mu gabatar da shi. Ciki shi ne muke gaya muku cewa a yanzu Allah da ikonsa mun samu motoci har wajen guda 16. Cikin motoci 16 nan muna da Lexus a 2015 model wanda kuɗin ya kai miliyan 9,550,000. Muna da DAF truck, I mean DAF truck head, babbar mota wanda kuɗinta shi kuma ya tashi akan miliyan 8,100,000. Sannan muna da Mercedes, ita wannan Mercedes 2020 model ce, sabuwa ce, wanda ta kuɗin ta kama miliyan 33,750,000. Sannan muna da Toyota Camry 2015 model ita ma, wanda kuɗin ta kama miliyan 6,750,000. Sai Mitsubishi Outlander, I mean Outlander, wanda kuɗin ta miliyan 1,620,000. Akwai Volkswagen Passat wanda kuɗin ta shi ma miliyan 1,620,000. Muna kuma da Peugeot Boxer bus, irin ƙatuwar bus ɗin nan, wanda kuɗin ta kama miliyan 2,835,000. A nan muka samu Peugeot 504, wacce ana ake kiranta gwarawa a gurin masu harkar smoka ta shinkafa da ita. Kuɗin ta kama 540,000. Wata gwarama ɗin ita 504 L, ita kuma kuɗin ta kama 270,000. Wannan duk abin da ake kiransu ne abubuwan da ka amfani da su ka ɗauko kayan laifi kamar su shinkafar a cikinsu, means of conveyance kenan da turanci. Muna da wata ilau dai Peugeot 504 ɗin da kuɗin ta kama 270,000. Muna da Volkswagen Passat da kuɗin ta kama 135,000. Akwai Golf 3, kuɗin ta kama 607,000. Wata Golf 3 ɗin kuma 472,500. Akwai wata Golf 3 ɗin kuma da kuɗin ta kama 472,500. Akwai kuma wata Volkswagen ɗin da ya ila Golf 3 ɗin. Duk waɗannan muna kiransu means of conveyance, su ne wanda ake amfani da su a shigo da kayayyakin a ciki. Ita kuma 472,000. Sai kuma muna da Mercedes 4MATIC, ita kuma kuɗinta sai kama miliyan 3,375,000. So total ɗin Gaba ɗaya kuɗaɗen motoci 16 sai kama 70,974,000 da naira 80. To sai muka zo kan kayayyaki kuma. Babban wanda kasance da dodo kenan ita ce shinkafa. Ana da buhu 217 manya-manya mai kilo 50 ɗin nan. Shi kuma an samu darajar ta tashi a 4,774,000. Akwai karama mai kilo 25, ita kuma guda 15 buhu aka samu, kuɗin kuma 165,000 ne. Akwai sukari shi ma mai buhun 50, kilo 50, shi ma guda biyar an same su akan 90,000. Sai kuma katan ɗin wato taliya yar waje guda 109 katan, an samu kuɗinta akan 433,200. Sai kuma makaroni ɗan waje shi ma mun samu katan 155 akan 744,000. Sai kuma kuskus shi ma ɗan waje katan 17, shi kuma kuɗinsa ya kama 81,600. Akwai mai irin lita 25 ɗin nan, muna da guda 13, wato jarkoki guda 13, kuɗin sun kama kan 237,400 da naira 400. Sai kuma madara mai zaƙin nan, condensed milk, ita kuma katan 21 ce akan 317,520. Sai kuma madara mai zaƙi amma na ake ba a ce mata kirima, wato mai abin nan kitse, ita kuma na katan takwas ce akan 216,000. Sai mu zo kan matches ashana, muna da katan biyu, kuɗin su 36,000. Sai kuma abincin dabbobi, animal feed, muna da buhu 12, shi kuma akan 72,600. Sai takin zamani ɗan kwatano ya shigo buhu 100 akan kuɗi 735,000. Sai kuma aya ta garat, ita kuma buhu 42 ce akan 2,016,000. Sai gyaɗa groundnut buhu 2 ce akan 94,500 amin da naira 500. Sai kuma gas wanda ake cewa AGO a turanci, shi kuma jarka 36 kuma akan 1,035,000 da naira 15. Sai kuma man fetur, shi kuma jarka 233 akan 1,038,000 da naira 15. Akwai keke napep da ake cewa tricycle, shi kuma guda ɗaya ne akan naira 180,000. Shi aka amfani da shi aka lulluɓe shinkafa cikinsa, aka shaƙe ta shinkafa aka tura shi. Allah ba mu sa'a muka kama. Ƙarshe ma waɗannan kayan sun tashi a 12,413,000. Gaba ɗayan kaɗa motoci da waɗannan kayayyaki su kuma general goods, kuɗin ya tashi a 83,387,265. Wannan shine abin da ya sauka a yanzu.
To masu kallon mu, iyakacin abin da ya wakana kenan a cikin wannan shiri na Hantsi Leƙa Gidan Kowa. Kun ga irin gagarumar nasarar da hukumar hana fasakwabri ta yi a jihar Katsina wajen ganin cewa ta samu gagarumar nasara na kama haramtattun kayayyaki wanda aka hana shigowa da su ko kuma wanda ake shigowa da su ba bisa ƙa'ida ba. Sai a tare mu a wani satin in Allah mai kowa mai komai ya kai mu. A madadin dukkanin wanda ya taimaka wannan shiri ya zo gare ku, ni da na jagoranci shirin, Sani Sa'idu Farfaro, nake cewa mu zama lafiya. Allah ba mu alkhairinsa, amin.